Masu saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa da ku ta cikin shiri na musamman. Yau ma dai ga mu a cikin makarantar masoya. Ga ni kuma ga malam.
Masha Allah.
Malam ba baƙo ba ne kai, to amma tunda makarantar tana da ɗalibai, kullum ana ɗiban sabbin ɗalibai.
Na'am.
Kuma waɗannan ɗalibai sun haɗa da 'yan mata da samari.
To fa.
Da zawarawa da kuma matan aure.
Na'am.
Kuma akwai tilin tambayoyi daga kowanne aji da suka turo.
To.
To ga malam, ga ni.
To.
Saboda haka a yi masu saurare sallama, sannan kuma a gabatar da suna.
To, masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
Sunana Hafiz Muhammadu Shuwaki, Kano, Najeriya.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Gafarta malam, wannan makaranta kamar yadda na bayyana maka.
Na'am.
Tana da ajujuwa daban-daban.
To.
Akwai ajin 'yan mata.
To, 'yan mata.
Akwai ajin samari.
To fa.
Akwai ajin matan aure.
Na'am.
Akwai ajin zawarawa.
Hada zawarawa.
Har da zawarawa. Kuma dukkaninsu akwai ƙalubale da yake damun su kala daban-daban.
Masha Allah. Na'am.
Amma yanzu za mu fara ne da ajin matan aure.
To.
Daga ajin matan aure, malam, ta ce ita tambayarta.
Na'am.
Ana bin ta azumi.
Na'am.
Tun Ramadan.
To.
Bata samu ta rama wannan azumin ba, kuma yanzu ga azumi ya sake zuwa, malam. Yaya za ta yi?
Ya za ta yi?
Eh.
To, a mazhabinmu na Malikiya, duk wanda wani uzuri ko wani dalili ya sa ka sha azumi ko kika sha azumi, sannan ba ki rama ba, ba ta rama ba, har wani azumin Ramadanan ya zo. To wannan azumin dai yana nan yana kanki, wannan azumin yana nan yana kanka. In Ramadanan ya zo, to ka ɗora ko ki ɗora da Ramadanan. Sannan in bi ake binki, za ki ciyar da miskini rabin sa'i. Eh, sai kin yi ciyarwa, hajiya. Dan a doka ce mana, a aikin karya doka.
Alhamdulillah.
Ai tun da dai har azumin ya zo baki ba, haka da yawa daga cikin sahabban manzo Allah sallama suka yi. Kuma haka ma Bin Baz ya ba da fatawa, in an duba wani shafin sa yana nan wanda yake ake karanta masa, shi ma irin wannan fatawar ya bayar. To haka yake, saboda haka lallai za a yi ciyarwa sannan a rama. In ana bin ka azumi guda uku ko ana bin ki azumi guda uku, sai ya zamto me, har wani azumin ya zo ba ki rama ba ko ba ka rama ba. To shikenan, azumin bai suɓace ba, bayan sallah za ka rama sai kuma ka ciyar. Wallahu ta'ala alam. Sannan akwai wasu maganganun ma wanda ba wannan ba. Amma dai wannan shine mu abin da za mu iya faɗa.
Gaskiya ne.
Eh, a wannan makaranta ta Ta masoya.
masoya ba?
To wai soyayya, to shikenan dai.
Malam, to dai shikenan.
To shikenan, mu je karatun.
To gafarta malam, akwai wannan ita kuma ita ma matar aure ce.
To.
Amma kuma bata daɗe da yin auren ba.
Na'am.
Saura sati ɗaya azumi aka ɗaura auren.
Eh?
To ka san tsakanin mata da miji akwai ɗoki na cewa shi ango ne, ita amarya ce.
Na'am.
To dai aka zo dai ya ina aka faɗi aka tashi, sai aka zo aka yi wani abu ya kasance kuma da azumi.
Da azumi?
Eh, ita bata bar shi ya fita ba, shi kuma bai ce zai fita ba, kuma gashi an ɗau azumi kuma ana jin shauƙi na amarya da ango.
Subhanallahi, la haula wala quwwata illa To gaskiya dai, to shi dai shi ne zai yi 60.
To sai azumin kuma dai aka samu akasi, malam. Shi?
Yi.
Ita fa, malam?
To ruwaya dai ba zuwa ce ita za ta yi ba, amma dai shi 60. To ga haka ke ma din bari mu aro maganganun malaman 61, in ke kika sabbaba masa wannan, shi ya sabbaba kuka sadu da yadda ku da jin daɗin ku. Ke ki ce a mai gida a buga harka, kowa sai ya yi 61. In ku zuwa ya yi miki ta ƙarfi, shi ne zai yi 61. Tunda malamai suna ganin wancan da ya je ya sadu da matarsa da azumin Ramadana, ai manzo Allah bai ce matar ta yi ba. Shi mijin aka ce ya yi wa, ya yi. To wannan kaga kenan mutumin da matar ka zo kai mata da ƙarfin tsiya ba bisa jin daɗinta da ranta ba, ka kai ne mai 60. In kuma duka ta aka yi sharholiya, shikenan sai a rama. To saboda haka dole sai an yi taka tsantsan. Maganar da azumi, mace ma ku daina ma kwalliya da azumi.
To.
Wata siririyar murya, ramatutu, ki daina siririyar murya da watan azumin Ramadan. Kar ki je ki jefa mijinki cikin bala'i.
To.
Wani ai wanka, a sa ɗamammun kaya, a sa jeans, a fito da jami'a, a saki gashi, ai fenti. Kai, yanzu na ga wata shegantaka ma mata wani bari mu bari mu wani abu suke ballawa nan.
A hanci ko?
Wallahi ni ban san me dalilin wannan ba.
Malam, kwalliya ce.
To ni dai ba ta burge ni.
Amma dai mu ɗaliban makarantar mu ai ba sa yi, malam.
Eh, to kai yan makarantar mu ku daina wannan balla abin. Kamar hancin sa shine ake barka masa nan a sa zahari. Amma mace ka ga la ilaha illallah. Da Allah zikin goge fuskar ta za ta ki kyau. To saboda haka maganar da muke gaya muku masu kallon mu da sauraron mu, lallai kwalliya da azumi ba haramun ba ne a dakatar. Raha da azumi tsakanin miji da mata ba haramun ba ne a dakatar. Abin da ya shafi kuma har rungume rungumen nan a dakatar. Kiss a dakatar. Nesa nesa, saboda malam in dai mace da namiji suka haɗu, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai yadda Allah yi.
La ilaha illallah.
Musamman da azumi, wata ta bugon waya take cewa, "Malam, me hukuncin azumi na?" Nace, "Me ya faru?" "Mijina ne da azumin Ramadan ya zo yana ta kokowa da ni sai ya sadu da ni. Muka yi ta birgima na hana shi.
To.
Muka yi yayi tsakin, yayi tsakin da azumi." Na ce, "Inyamuri ne koko bai eh? Musulmi ne ko ba musulmi ba?" Shikenan sai ta ce musulmi ne. Na ce, "To aiko in haka ne bai koyewa musulunci ba." Ita ce na ɓata masa rai, ba ni da laifi. Na ce kin yi daidai. Amma ta ce abin da take neman fatawan maziyi ya fito. Bayan ya tafi gida sai ta ji da mata ba shi haɗin kai. Kuma ita ma wannan kokowar da suka yi da tattaɓa ta da ya ta yi ya motsa mata sha'awa har maziyi ya fita. Yaya hukuncin azumi? Na ce ɗaya ne kawai za ki rama. Haka yake.
To.
Azumi wanda maziyi ya fita da niyyar sha'awa ko sababa masa aka koma me zai rama ya yake azumi guda ɗaya.
Guda ɗaya.
Duk da wannan shi ma a mazhabinmu ne na Malikiya, duk da su ma da koyin maganganu da yawa akan haka, sun rabu gida biyu. Amma dai in maziyi ya fita a watan azumin Ramadan da niyyar jin daɗi, to azumi ya lalace. In ko ya fita ba da niyyar jin daɗi ba, ba wani dalili, shikenan azumin ki na nan daram, azumin ka na nan daram. Kamar yanzu mutumin da yake kallon TikTok ake cewa ko? Kaga ya mutane suna faɗin kalmomi na batsa, ka ji daɗi har ka ji kana ɗigar da maziyi, azumin ka ya lalace. In dai ka zubar da maziyi a nan, azumin ka ya lalace, za ka rama guda ɗaya.
Ko an kusa shan ruwa.
Ko an kusa shan ruwa. Kai ko ma ana kiran saura minti 1. Mutum yana kallon waya, yana kallon wasu bidiyoyi, har ya ji ya yi ƙiyamu, ya ji maziyi yana ɗiga. Kai ma in maziyi ya ɗiga, azumin ka ya karye, ba 61 za ka rama ba. Shi ana rama 60 ne sai idan ka sadu da mace da azumi ko kuma ka ɗauki abinci ka ci kana sane. Shi ne ake rama 60. Amma duk abin da ba wannan ba, ɗaya ake ramawa.
Allah ya kyauta.
Eh, insha Allah.
To gabata malam, ita kuma wannan tambayar da ta yi, ita ko muryar namiji ta ji, sai ta ji sha'awa ta kama ta. Allah ya jarabe ta da sha'awa fiye da yadda ake tunani. Saboda haka ko murya ta ji an ɗan yi ɗan tattausan murya misali, a'a ba kya nan, a'a da sauransu, shikenan sha'awa ta kama ta malam. Ita kuma wannan yaya za ta?
Qalu inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Jarababbiya ce dai za mu ce.
A'a to malam, sha'awa dai tana da sha'awa malam.
To ba sha'awa ba ita ce jaraba ba.
To
ai sha'awa bala'i ce. Allah ya raba mu da sha'awa.
Ah, malam kaɗan kaɗan dai ko?
A'a, ai sha'awar nan ma inda sha'awa fa duk laifin duniya za a aikata.
Inna lillahi wa inna
Yanzu da za a cire wa Hafizu sha'awa, wali zan koma.
La ilaha.
Wallahi na zama wali. Shikenan an daina laifi. Amma inda da filin, ai an samu matsala. To wanda filin sha'awa ta yi masa yawa, to akwai matsala. Sai dai mutum ya ki da addu'a. Saboda haka kuma halitta ce. Wasu zaka ji sun ce ba su da sha'awar. Yanzu wata ta turo mun tana cewa wa neman shawarwari ya za a yi sha'awar ta dawo. An sake ta wajen shekara 10 ba ta yi aure ba. Amma ita wannan sha'awar ta taimake ta ba ta shiga ba ruwanta ko a jikinta anya kushuwa.
Eh, Ba.
Kakkausa. To saboda haka wa takan taimaka. Ke in azumi ya zo, ki nesantar da kanki daga jin duk wani maganar surutu na samari. Waye ki ma in da dama a kashe ta. Saboda kar su kare, kada ki ta karya wa kanki azumi. Idan kuma ya zama abin ya zame mata larura, ko ya ta ji maganar namiji, maziyi sai ya fita. To wannan maziyin ba zai cutar da azumin ta ba.
Saboda ta zama larura. Ya kace kashe murya, kashe murya.
Wai ko ya aka ce mata ba kya ji, ko yaya lamarin yake kasancewa, ita sai ta ji kawai wannan ya.
A to ai a zaƙe take wannan. Wannan akwai shaɗanci shaɗanci a kanta. Dole sai kin kawar da waɗannan abubuwan. Eh, muna baki shawara wadda ta zama tana da irin wannan me wannan Sha'awar.
Sha'awar.
Sai kin riƙa kawar da duk abin da ya shafi jima'i, abin da ya shafi saduwa, abin da ya shafi wannan. Don ki zauna lafiya. A yanzu wata fa tana jin muryar namiji tashin hankali ya faru.
Haka ne ma.
Musamman ya mata magana a hankali.
Haka ne.
Shi yasa ai a karatukan mu na baya muke cewa maza ku kula. Banda lokacin azumi. In kuna son ku motsa sha'awar matanku, ku yi musu kalamai masu taushi, ku yi musu kalamai masu daɗi da tattausan murya a hankali, kana wa matarka raɗa a kunne. Yanzu za ka motsa mata sha'awarta. Saboda mun faɗa su mata ba abin da ke saurin motsa musu sha'awa fiye da muryar namiji.
Ikon Allah. Wato kenan wannan hello, hello.
Ai wata kana cewa hello, hello ake cewa ko me?
Hello, hello.
To ji za ta yi kamar ka sa mashi ka caka mata zuciya.
Ya hayyu ya qayyum.
Haka suke. Shi kuma namiji ba muryar macen bace galibi yake motsa masa sha'awa. Ido.
Idon mace.
Eh, ya kalli wasu gurare wanda ba za a je su a bakina ba.
To malam, saboda gaskiya ne.
Amma akwai guraren da yana kalla sha'awarsa za ta motsa. To ke kuma waɗannan guraren in kina son ki ba fa da azumi ba. In kina son ki sa mijinki ya riƙa sha'awarsa ta riƙa motsawa, sai ki ƙara gyara guraren, ki riƙa tayar da su, ki ta yan girgize girgizen ki kamar magarya, ya halatta da Allah.
To amma malam, bayan dai mun kammala wannan shirin, saboda sha'ani na abin nan, za a iya faɗar waɗannan guraren a rubuce wadda ta biyo sai To alhamdulillah.
Za mu faɗa, za mu faɗa, za mu faɗa ba komai.
To gabata malam, daga ajin 'yan mata.
To.
Akwai wadda shi kuma ya ta turo da tambaya.
Na'am.
Budurwa ce.
Na'am.
Ta ce ita babban tashin hankalinta duk wanda ya zo gurinta idan ya tafi ba zai, da kanta ma take korar samarin.
La ilaha illallah.
Wasu ma har sun kawo kuɗi malam, amma ya ta daina son su gaba ɗaya. To shine ake magana cewa ko dan bata iya bata shiga makarantar masoya ba ne, ko soyayya ce bata iya ba, ko an rasa dai ma menene takamaimai malam.
A wannan game da abin da ya shafi
Eh, ita gaba ɗaya in ma an yi magana ko an kawo kuɗi ko an yi wani abu, daga ƙarshe sai ta ce iwari.
To akwai abubuwan da ke kawo haka da yawa.
To.
Na farko, ya zama tana da zara.
To.
Akwai mace mai zara.
Wato tana da zaɓi kenan?
Eh, a'a, ba zaɓi ba. Sama sama, haya kilas, haya kilas.
Eh, shine tana neman ready-made.
Eh, yawwa. Yanzu kai misali a soke lefe. Ka je da ɗan babur ɗinka ko da 'yan mota. Lafiya lau, lafiya lau. Kana zuwa sai ni kuma na zo. Ina zuwa sai ta yi tsalle ta ce ta ƙyale a soke lefe. Ta koma wajen malam. Ka gane? To malam yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa. Wani na zuwa. Sai ta ƙyale ni, sai ta kama wani. To wannan yakan kawo wannan matsalar. Shi yana cutar da mata, sai ki waye gari baki da kowa. Akwai matsalar larura.
To.
Macen da zaka ga bata da lafiya, wannan rashin lafiyar nan tana da alaka da zuciyarta. Ka san rashin lafiya kala biyu ce. Akwai ta gangar jiki.
To, jiki.
Shine basir, olsa, hawan jini. Sannan akwai kuma ta zuciya. Ba hawa ba.
Ba bugun zuciya ba, ciwon zuciya ba?
A'a. Ciwo na zuciya. Kamar yanzu misali sata. Ciwo ne na zuciya. Lalata kamar zina ciwo ne na zuciya. Ƙarya ciwo ne na zuciya. Mutum ya zamto mai son zalunci duk ciwo ne na zuciya. Irin waɗannan. To rena mutane ciwo ne na zuciya. Mace ta ji kawai ba ta son kowa duk ciwo ne na zuciya. To shi kuma ciwon na zuciyar abubuwa da dama za su iya kawo su. Ko ciwo wanda ake magana wanda sai an yi addu'a, ko ciwo na shaidani, ko ciwo da dai sauran irin waɗannan. To in mace tana da irin waɗannan matsaltsalin, kamar tana da shaidani ba ta addu'a, to shi ma kanshi zai iya hana ta ta tsaye da tsayayye. Za kuma iya yiwuwa ba ta iya hirar ba. Kawai in ta zo kin zo gabana kin yi dakaka Hafizu, ni yanzu wajen ki zance ki ce Hafizu, wallahi tafiya zai.
Malam, wai ba kenan dan sanya style.
Ki samu style mana.
Hafiz?
A kai, a in ta ce Hafizu ma an samu matsala. Ai kar ma ki kira sunana.
Sai dai irin su hani din kenan.
A ai kawai siyaya na.
Eh, yaya na.
Ko da yake ai ana ce mu malam. Gaskiya to bari ba zan ce malam yayi lokal ba. Ki ce malam din.
Amma ki ce su yaya na, su baby, dala duk baby ma ya halatta. Su baby, su sweetie, su ranka ya daɗe, su masoyi,
Abokin rayuwa.
Abokin rayuwa ta, rabin zuciyata. Amma in zo ki ce Hafizu,
Kawai sai ka ji wani ba.
Waya zan ɗauko in ce ina zuwa. Ba zan ƙara dawo. Ai ba matata ba ce ki.
Gaskiya ne.
To dole sai kun koyi irin waɗannan kalaman da za a riƙe saurayi. Akwai wadda na gaya mata, tana da wani saurayi, na ce ke, idan kina da saurayi, abin da ake buƙata ki koyi rangada rangadan maganganun da in ya tafi ya kume da jikin bango, ya manta ƙofa. Ki raki
To.
Haka ake yi.
Gaskiya ne.
To saboda haka dole sai kun koyi magana.
Shi ma saurayin haka.
Eh, a to in baka iya magana ba, Garzali, kana mata magana gatse gatse, ni ba na son haka. Da wa na ganki jiya? Wa na ga kina online. Malam, ba za ta so ka ba. Ka matsa mata, kana sa mata dokoki kamar ka aure ta. Ba fa na son wani ya kira ki. Duk namijin da ka je na ba na son wani ya kira ki. Na ganki a online. Waye wannan? Hoton waye? Ai bai haɗu ba. Ai ba ta dama, ai mace ba ta dama ta yi abin da take so. Amma ka gaya mata ki ji tsoron Allah. Ni ina son ki dan Allah, amma ki ji tsoron Allah. Haka matarka ta aure. Ka gaya mata ta ji tsoron Allah. Amma duk yadda ka kai wai kar ta hira da wani, wallahi sai ta yi.
To.
Kuma ba za ka sani ba. Shi yasa su matan ku tambaye su a cikin ajin waɗanda samarinsu suka matsa musu da cewa ba su yarda su yi magana da wani ba, ba su yarda su buɗe WhatsApp ba ko waye, su kuma suka fi cutar da su ɗin, tunda suna waɗannan abubuwan, kai kuma su ce ma ba sa yi. To kaga ka buɗe fuskar yaudara tsakaninka da wadda za ka aura.
Haka ne.
Ba ku gina maganar gaskiya ba. Saboda haka dole sai an kula da waɗannan an gyara. Eh, wannan wadda kai maganar mai cewa ba sa dawowa, in aljani ne ta je ta kama addu'a. In kuma matsalar ta ce ta zo wajen malamai, malam, ai kai malami ne a makarantar masoyan.
Ina ɗaya daga cikin malamai, malam. To amma ni ma ɗin dai ai in an shafi fa ɓangaren aljanu, malam, sai dai in haɗa ku.
To ta haɗa mu kuma mu ba ta shawara kuma mu ba ta addu'a insha Allah.
To malam, akwai wai basir yana ɗauke sha'awa ga mace?
Basir zai iya ɗauke sha'awa. Saboda shi ma ciwo ai guda biyu ne, akwai sanyi akwai zafi. To mu da ƙasar Hausa sai aka ce basir. Basir yana nufin zafi. Sanyi kuma yana nufin sanyi. To basir yakan sa, in an ce ciwon basir, ba kamar yadda mutane ne suka ɗauke shi ba. Basir yakan haifar da ulcer. Basir yakan haifar da hawan jini. Basir yakan haifar da zafin jiki. Basir yakan haifar da ciwon kai. Basir yakan haifar da rashin iya bacci. Basir yakan haifar da gudun jini. Basir yakan haifar da masifa da bala'i. Duk wanda kaga yana yawan magana kai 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 wanya, to zaka sami basir, yana da basir. To haka macen. To hatta jarababbiyar mace mai yawan sha'awa zaka iya samun ta tana da basir. To saboda haka wani lokacin kuma yakan ɗauke sha'awar. Amma shi basir ya fi cutar maza a fannin zamantakewa aure. Saboda shi ai rarake dubura yake yi. Eh, to da dai sauransu. Saboda haka gashi nan dai da abin da ya kama da haka.
Alhamdulillah. To malam, duk dai da muna cikin ajin har yanzu.
Na'am.
Kuma yau ajin namu ma gamayya ne.
To.
Ga tambayoyi na tili. Akwai wadda ita ma ta turo da tambayar ta.
Ya ta ce?
Ita abin da ta ce, ita bazawara ce. Amma duk wadda izo gurinta sai ya ce yana son ta, amma kuma sai ya taɓa jikinta.
To. To, sai ya taɓa jikinki. Yanzu dai an ce daman a wannan zamani kawai budir bazar ake cewa ko bazar budir. Zamanin ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
wa inna ilaihi
An kai musta wanda yanzu yadda wata ta turo da tambaya ta ce ya kama in ba shi haɗin kai ɗin ya kawo kuɗi. Ya ce in dai ba mu haɗu a hotel ba. To maganar kuɗin safa zai turo a karɓe.
Hasbunallahu wa ni'mal.
Malam, yaya in je ko akwai ɗan uzuri uzuri in je a duba min wata ƴar fatawa fatawa. Na ce to magana ta gaskiya, bari in gaya miki gaskiya. Ba a son ya fasa aure, ni ba zan ce a fasa aure ba, kuma ba a son zina. Amma bari in haska miki abubuwan. In dai har kika je ya sadu da ke, ɗayan biyu zai faru. Na farko ya gudun.
Ya tafi kenan. Ya ce ba zai aure iska ba. Na biyu, har in kun yi auren ba zai taɓa yadda da ke ba. In kin tafi asibiti yana tunanin ki. In kin tafi makaranta yana tunanin zaki. In kin tafi kaza yana ki nuna masa ke a duniya baki yadda da lalatan nan ba. In zai aure ki yana son ki dan Allah, to ya zo ya aure ki, amma in dai ya kusa ya kwanta da ke ne. Na ce ki gaya masa tun da kike baki taɓa lalata ba kuma ba za ki a kansa ba. Sadaka ta haƙura da shi in dai sai ya haka da ita. Shi ne ya zo, shi ne wai tana gaya masa ya ce alhamdulillah ta bugun waya. Ta ce malam kaji me ya ce? Na ce me ya ce? Cewa alhamdulillah yanzu ne mata. Ai gwada ki ne. Dan ga yaya za ki zo ko ba za ki zo ba. Na ce rabu da shi, ɗan iska ne, ƙarya yake.
La ilaha Da ta ba da haɗin kai.
Ku je dai a yi auren kawai. Shikenan ai.
In ya gama shikenan.
A wala guduwa zai. Ai duk a kaso 99 cikin 100 ga waɗanda suke cewa sai na ɗanɗana. To guduwa suke. Sai an zo magana auren ya ce ai an ce ban gama gini ba, ai za a haɗa ni da ƴan ƙanwar babana. Ai wallahi kaza kaza, ai kaza, ya wullar da ki. Ko ya ta surfa miki wulaƙancin da ke da kanki kice kin fasa. To gaskiya ban yadda bazawara ya zo ya taɓa ba za ki zan ba, amma uban me za ka taɓa? Me zai taɓa wai shi?
Eh, ai wai ya tabbatar.
Ya tabbatar da akuya ce wannan ɗin sai ya tabbatar.
Haka ne.
Ai mace ce fata ta da laushi, tana da laushi. In fata yake so ya ji da laushi. Baka san ana duba fata ba in mai laushi ce a ido.
A ido malam.
A so in tana da laushi ana ganewa. In ma tana da tauri ana ganewa. Ba sai ka taɓa ba algafar ta malam.
To.
Ba sai ka taɓa ba, ka zo mu gaya ma yadda ake ganewar.
To malam.
Wani wata rana mun yi program akan kalolin mata. Ina komawa gida sai ta WhatsApp sai ga hoton ya turo mun hoton wata yarinya. Malam auren ta zan. Ai mun analysis. Yaya wannan? Na yi dariya na ce za ta auru. Ya ce to masha Allah.
To gabata malam, yanzu a wannan ajin.
Na'am.
Za mu koma wani ajin.
To.
Amma waɗanda suke kallon mu da kuma sauraron mu, kafin haka ku biyo mu.
Na'am.
Mun yi cut one.